إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci a yau 11 ga watan Ramadan shekara 1435, tun bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tattara da shi da mabiyansa suka bar garin Makka mahaifarsu suka koma makwancinsa Madina, kuma wanda shine 8 ga watan 7 na shekara ta 2014 a kwanan watan da ba na musulunci ba. Mun tsaya a aya ta 92 na Suratun Nisa, haka ne? Yanzu za mu karanta aya ta 93 da kuma aya ta 94.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Haka yake.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Barakallahu fik. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammida, duk wanda ya kashe mumini da gangan, fajaza'uhu jahannam, wannan makomarsa ko sakamakonsa shine ya shiga wutar jahannama, khalidan fiha, zai dawwama a cikinta, wa ghadiba Allahu alai, kuma Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, kuma ya kore shi daga rahamarsa, wa a'adda lahu azaban azima, kuma ya tanadar masa azaba mai girma. Ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza darabtum fi sabilillah, idan kun fita halin tafiya saboda Allah, fatabayyanu, to ku rinka bincike akan al'amura, kada ku rinka gaggawar yanke hukunci akan mutane. Wala taqulu liman alqa ilaikumus salam, kada ku ce ga wanda yayi sallama a gare ku lasta mu'minan, kar ku ce kai ba mumini ba ne. Tabtaghuna aradal hayatid dunya, saboda kuna neman wani kaso na wato abin jin daɗin duniya. Fa inda Allahi maghanimu kathira, ganimomi gaba ɗaya da kuma abubuwan neman jin daɗi da walawa suna wurin Allah masu yawa. Kazalika kuntum min qabl, kuma ai da haka kuka kasance, famanna Allahu alaikum, sai Allah ya yi ni'imarsa a gare ku, fatabayyanu, don haka ku rinka bincike.
Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, lalle Allah ya kasance masani ga dukkan abin da kuke aikatawa. Jiya ayar da muka karanta ta yi magana akan kisa na kuskure. Duk wanda ya kashe mumini da kuskure, ga sakamakonsa, ga abubuwan da hukuncin Allah ya ɗoru a kansa wanda zai yi domin neman kaffara da kuma yanke wato da kuma wato samun menene abin da zai zamo wato sakamakon su mutanen da aka kashe musu dan uwansu, ko menene abin da shari'a ta tanadar musu sakamakon rashin da suka yi. To wannan ayar kuma tana magana akan wanda ya yi kisa amma da gangan, ya kashe mutum mumini da gangan, ya ɗauki bindiga ya harbe shi, ko ya ɗauki wuka ya sare shi, ko ya ɗauki mashi ya caka masa a ciki, ko ya ɗauki dutse ya kwaɗa masa, ko ya ɗauki abin hawansa sai ya buge shi da shi. Shi ya yi da hannunsa, ko kuma ya aika wani ya ce a je a kashe shi da ɗaya daga cikin waɗannan, ko kuma ya sa wani abu ya shaƙe shi, iska ba ta shiga ba ta fita ya mutu, ko ya jefa shi a cikin wuta, ko ya sa masa guba ya ci ya mutu, ko ya haɗa baki da likita aka masa allura ta mutuwa, ko yana kwance a asibiti aka ƙarasa shi, ko yana cikin wani abun hawa aka buga bom ya tarwatse a jirgi ko a mota ya mutu. Duk wata hanya da za a iya cewa mutum zai iya a ce ya mutu ta hanyar, sai ka yi amfani da wannan hanyar kai tsaye kai da kanka, ko ka aika wani ya je ya aikata, ko ka taimaka ma wanda zai aikata ta hanyar riƙewa, ko ta hanyar kalmar bakinka, ko da hannunka, ko da wani makami ka taimaka, ya zama kana cikin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen wane ya mutu da gangan, ko ta wata hanya ce. Wannan ayar tana magana a kansa ne. Ayar Ubangiji ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, an gane ko? Bi ma'ana wa man kana sababan fi izhaqi nafsi mu'minin, duk wanda ya zama sanadi shine sababin ran wane ya fita, muta'ammidan ay an amdin, da gangan, da gangan, sai zamana banda ta kuskure kenan. Wanda ya ta kuskure wannan mun faɗa. Ta hanyar dama ana iya samun mutum a ce bai yi abu da gangan ba ta hanyoyi biyu ne, ko ta hanyar kuskure wanda yana tare da mantuwa, ko kuma ta hanyar a sa ka dole ka yi abu. To dukkan abubuwa a musulunci na laifuffuka idan aka sa ka tilas ka aikata baka da laifi, banda kisan kai. Shi kisan kai saboda dukkan rayukan mutane iri ɗaya ne. Almuslimuna tatakafa'u dima'uhum, dukkan musulmi jinin su tsadarsa ɗaya. Jini na bai fi na wannan tsada ba, nasa bai fi na ɗan jinjiri tsada ba, na ɗan jinjiri bai fi na tsoho tsada ba, na namiji bai fi na mace tsada ba, duka ɗaya ne. Almuslimuna tatakafa'u dima'uhum, inji Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi, dukkan musulmi jinin su tsadarsa ɗaya ne. Idan mutum ya zo ya ce da kai ko ka yi dukan tsiya mawa ne ko in harbe ka, sai ka masa dukan tsiya, in wanda ya tafi daga baya kwa sasanta. Idan aka ce maka ko ka sa wuta a gidan wane ko a kashe ka, sai ka sa wuta, daga baya ka biya shi gidan. An fahimta? Amma in aka ce ko ka kashe wannan jaririn ko a kashe ka, to sai dai a kashe ka. Ana ji da kyau? In dai kisa ne to duka jininka bai fi nasa tsada ba, amma jininka ya fi tsada sama da gidan wane, don haka kana iya sa wuta akan a kashe ka. Jininka ya fi tsada sama da lafiyar wane, don haka kana iya duka ma wane akan kai a kashe ka. Amma jininka bai fi tsada sama da jinin wane a ce ya mutu ba. Duk rayuka iri ɗaya ne. Ko da an sa ka dole ba za ka kashe wani ba. Kuma in ka je wurin Allah baka da uzuri in dai akan kisa ne. Kana da uzuri akan kowane laifi a duniyan nan aka sa ka dole, ciki har da kafirci. A ce maka ko ka bar musulunci ka faɗi kalmar kafirci, ka zagi Allah ko ka zagi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko a kashe ka, sai ka yi zagin. A wurin Allah ka fita. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. In ka je gaban Allah Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka tsare mutane, aka ce ko ka zagi manzon Allah ko a kashe ka. Wanda ya zage shi, wanda ya ƙi ya zage, aka kashe shi. Shi Ammar ibn Yasir sai ya zage shi, ya faɗi kalmar kafirci. Shi ne zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na shiga uku, gashi an ce in zage ka, in faɗi kalmar kafirci, na faɗa kuma an bar ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in adu fa'ud, gobe ma in sun sake ka sake. Kaga kalmar kafirci an yarda ka yi in a dole, amma kisan kai ba a yarda ka yi ba ko tilasta ka aka yi, sai dai kai ka mutu. Saboda in ya mutu kai kuma ka je ka ce wa Allah an kashe shi ko ka kashe shi saboda kai ka tsira, ka tsaya ka yi mene? Alhali shi ka ce ya fita a duniyar kwata-kwata saboda kai ka zauna. Amma kafirci in ka faɗa daga ba za ka tuba, ai za ka zo ka gyara kuma an sani a cikin zuciyarka ba haka ba ne. Amma kisa ba wani abin da za a la'akari da zuciya a ciki, sai dai da kuskure. Shi kuma mun yi bayani akan sa jiya, an fahimta? Shi da muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. An gane ko? To wannan sakamakonsa jaza'uhu, sakamakonsa bi mana iqabuhu kenan, wa nakaluhu, iqabi ko ukubar da Allah zai masa su ne waɗannan abubuwa. Na farko jahannamu, zai shiga cikin wutar jahannama. Wutar jahannama kuma ba ta da kyau. Inna jahannama kanat mirsadan littaghina ma'aban labithina fiha ahqaban la yadhuquna fiha bardan wala sharaban illa hamiman wa ghassaqan jaza'an wifaqa. Wannan ita ce wutar jahannama. Allah ya riga ya tanada ta tuntunin dama, mirsadan tana nan tana jiran duk wanda ya kisan kai da gangan. Littaghin, ga mutane masu wuce gona da iri. Ma'aban, ta kasance ita ce wurin zamansu inda ba za su fita ba. Labithina fiha, za su ta zama a cikinta ahqaba, zamani bayan zamani, zamani bayan zamani. Aka ce al-ahqab jam'i ne na al-huqub. Al-huqub kuma shine millennium, a period of 1000 years. Za ka zauna a cikin shekara 1000, sai a ce ɗaya kenan, sai a sake wani dubun biyu kenan. Ba ana kirgawa da dubu dubu ake kirgawa, ba da shekara shekara ko kwana kwana ba. Shine ahqaban, zamani bayan zamani. La yazuquna fiha bardan wala sharaba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ma'anan ahqaba shine inda waɗanda suke cikin wutar jahannama wanda suka mutu da kafirci da za su zauna a cikinta, bayan an daɗe sai Allah ya ce da su kowane bayan shekara ɗaya za a ɗauki ƙwayar garin ƙasa ƙwaya ɗaya daga cikin garin turɓaya sai a ajiye a gefe, bayan baɗi sai a sake ɗaukan ƙwaya ɗaya ajiye a gefe, ran da ƙasa ya ƙare za ku fita, da za su yi murna. Shine labithina fiha ahqaba la yazuquna fiha bardan, ba batun shan iska, ba batun jin wani abu na sanyi, wala sharaba, ko su samu wani abun da za su sha, illa hamiman, sai dai a ba su tafasasshen ruwa su sha. Wasu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum, in suka sha kuma sai yayyanke abin cikin su su fitar da shi. Wa ghassaqa, da kuma ruwan ɗiwa, shine abin da za su riƙa sha. Ghassaq shine mugunya wanda ka san wuta in ta kona mutum zaga yana fitar da wani ruwan kazanta. To wannan ruwan da yake fita na mugunyan mutanen da suke cikin wuta saboda miƙin da yake jikinsu na konewar wuta, sai a riƙa tarawa sai a bashi ya sha. Shine ghassaq. Jaza'an wifaqa, wannan abin da ya dace da su ne. Innahum kanu la yarjuna hisaba, dama ba sa tsammanin samun hisabi, saboda wanda ya aikata abin da zai kai shi wutan jahannama. To Allah ya ce wannan abin da ka jin fa jaza'uhu shine sakamakon duk wanda ya kashe musulmi da gangan. Ɗaya kenan. Sai Allah ya ce khalidan fiha, zai yi ta zama a cikinta. Ba wai zai zauna ne awa ɗaya ko kwana ɗaya ko shekara ɗaya. Khalidan fiha, zai yi ta zama a cikinta, bi ma'ana makithan fiha amadan ba'ida, zai zauna a cikinta zamani mai tsawo.
Ko kuma ma khalidan fiha abadan, zai zauna a cikinta har abada, gwargwadon imanin mutum ko gwargwadon irin kisan da ya yi. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi. A ce Allah yana fushi da wani, ya fusata da shi tun kafin su haɗu, Allah yana fushi da shi. To ranar da zai je tsaya a gaban Allah, zai tsaya ne a ranar Ubangiji yana fushi, kuma da shi yake fushi. Kai ka yarda a ce ranar kiyama, ranar da kowa yake neman sassauci, a ce ranar za ku haɗu da Allah, ranar Allah yana fushi da kai? Sannan wa la'anahu bi ma'ana wa taradahu min rahmatihi. Duk wani abu da ke da alaka da masi, tausayi da sauƙi da tausasawa da rahama da jin kai, wannan Allah ya yi nesa nesa da mutumin da shi. Shine wa la'anahu, Allah ya tsine masa albarka kenan. Sannan bayan duk wani abin da aka faɗan, wa a'adda lahu azaban azima, Allah ya tanadar masa azaba mai girma. Nan bai faɗi wanne ne azaban ba. Gara abin da aka faɗa a baya tun da an faɗi meye ne, amma akwai kuma wata azabar mai girma. Saboda kun san akwai azaba da ake yi a cikin wutan jahannama wanda ta fi wutan jahannaman wahala, ta fi ƙunar wutan tsanani. Daga cikin azabar da za a yi wa mutum a cikin wuta wadda ta fi wutar tsanani shine a sa mutum a zamharir. Wani wuri ne shi kuma mai tsananin sanyi, shi kuma ya fi wutan jahannama tsanani akan mutum. Saboda idan plus ka cika masa ruwan zafi, kana juyewa sai ka kawo ruwan sanyi ka zuba, mai zai faru? To shi ma wannan an sa shi a cikin wutar jahannama, ya ƙone, ya ƙone, ya babbake, sai a ɗauko sai a sa shi a zamharir. Me kake tsammani zai faru? To wannan zamharir ɗin wanda duk aka sa shi a ciki ya gwammace a mai da shi cikin wutansa. Sannan daga cikin azaban da ake yi a cikin wuta ga macizai da manzan Allah sallama ya faɗa, wanda dafin su ma mutum ya gwammace ƙunar wutan. Sannan daga ciki ga wulaƙanci, wulaƙanci mai tsanani, shine a juya mutum upside down, yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannam. A cikin wutan jahannamin kuma an sa mutum ta kaya yake, kafafunsa suna ta sama. Sannan aka zo ga wani irin ɗauri da ake wa mutum a cikin wuta wanda shi ma ya fi zallan ƙunar. Kuma wani irin ɗauri ne da ake yi wanda sarƙar da za a ɗaure mutum 70 zira'a, thumma fi silsilatin 70 zira'an fasluku, thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. A zo a ɗaure shi a cikin sarƙa. Kuma an zo ba za a ɗaure haka ba ne, za a ɗaure ne ta hanyar inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila al-adqan fa hum muqmahun. Za a kawo hannaye ne sai a sarƙafa, sai a juya su ta haka, sai a sa, sai a ɗaga muƙamuƙin sama, sai a kawo kafafunsu kuma sai a ɗago, sai a rataya a saman kafaɗarsu, sai a kai kafa ɗaya ta can, a kai kafa ɗaya ta nan, hannaye kuma sun yi haka, fahum muqmahun, mutum yana zazzare ido haka. Shine Allah ce wala yuthiqu wathaqahu ahad. Baka taba ganin irin daurin da Allah yake yi ba, ba wanda ya iya irin wannan daurin. Kuma waɗansu irin mala'iku ne wanda ake ce musu zabaniyawa, wanda gilazun shidad, suna da bala'in ƙarfi, kuma Allah ya cire musu zuciyar wani abu wai sunansa tausayi, ba su san shi ba, kuma ba su san na tuba ba, ba su san wayo Allah ba, ba su san wane ne ba. Sai an sa su a ciki su rinka cewa da'au hunalika thubura, sai su rinka ce mun shiga uku, mun shiga uku. Sai mala'ikun su ce la tad'u al-yawma thuburan wahidan, kar ku ce mun shiga uku sau ɗaya, wad'u thuburan kathira, ku ce kun shiga uku sau dubu dubu dubu. Ku ta faɗan kun shiga uku, ba za a saurare ku ba. Shine wa a'adda lahu azaban azima, akwai kuma azaba mai girma wanda ita ba a ma faɗi wace ce ba. Wannan duk Allah ya faɗa ne akan duk mutumin da ya kashe musulmi da gangan, shi ya kashe da hannunsa ko shi ya sa aka kashe shi ko shi ya ɗauki nauyin kisan. Wallahi kisa fa ba ƙaramin abu ba ne a musulunci. Rai yana da bala'in tsada.
Duk wannan duniyar da kake ganin gaba ɗayanta, wallahi ba ta da tsada kamar ran mutum ɗaya musulmi ɗan jinjiri. Ballantana alladhi sajada lillahi sajda, ballantana wanda ya taɓa yi wa Allah sujada. Komi arahar mutum, ina tsammani bai kai a ce wanda yanzu yanzu aka haife shi ba, yanzu yanzu ya shigo duniya, ba a san amfaninsa ba, ba a san rashin amfaninsa ba. To wallahi wannan mutumin duniya gaba ɗayanta ta tafi ta fi arha a wurin Allah sama da ran wannan mutumin. Yanda za ka gane shi ne, duniyan nan ai tana canzawa. An daɗe da duniyar kafin a ce a gina gari ba ta da kyan gani, sai a zo a gina a yi abubuwa. Ɗan adam shi ke ƙawata ta har ta zama wani abu. Amma ɗan adam shi kansa, akwai wanda ya taimaka wajen gina shi? Akwai wanda yake taimaka wajen haɓaka shi? Sannan kuɗi, tattalin arzikin ƙasashe guda nawa ne za a tara kafin a yi mutum, a single human being? Akwai kuɗin? Idan aka ce mutumin da ya fi kowa arziki a duniya ko wanda ya fi kowa mulki a duniya yau ya rasa ɗa, in duniya duk an kashe tattalin arzikin duniyan nan a sama masa ɗa ya haifu, akwai za a iya kashe wannan kuɗin a yi? Ba zai yiwu ba. A yi ɗan adam sai ubangijin ɗan adam shi kaɗai yake iya yin ɗan adam. To kawai ka zo ka kashe shi ya fita a duniya. To aya ta gaba Ubangiji madaukin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Ya waɗanda suka yi imani, saboda darajar rayukan mutane, idan kuka fito kuna cikin tafiya ko da halin yaƙi ne, kada ku rinka yin kawai kan mai uwa da wabi. Kawai ka ce kowa haka kawai, mutanen nan kawai duk wanda ka gan shi kai tsammanin ba musulmi ba ne. Allah ya ce fatabayyanu, ku rinka bincike, kada ku zama ku taɓa wani wanda yake wannan a wurin Allah in an taɓa shi ba za a zauna lafiya ba. An fahimta? Kada ya zama kun kashe wanda yake wato musulmi ne. Imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ƙara rahama gare shi, ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce marra rajulun min bani Sulaimin bi nafarin min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama yar'a ghanaman lahu fa sallama alaihim. فقالوا لا يسلم علينا إلا ليتعوذ منا، فعمدوا إليه فقتلوه وأتوا بغنمه النبي صلى الله عليه وسلم، فنزلت هذه الآية يا أيها الذين آمنوا إلى آخرها. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaito, Imamu Tirmidhi ma ya rawaito kuma ya inganta shi. Wasu ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fita, suna tafiya sai suka wuce wani gari na waɗansu mutane wanda ba musulmi ba. Sai ga wani mutum wanda wannan mutumin shi kuma musulmi ne, yana zaune a cikin garin mutanen amma yana ɓoye imaninsa, yana zaune a cikinsu, bai yi hijira ya bi muminai ba. Yana amin karanta bayani akan irin wannan. Shi dai bai yi hijira ba, ya shiga cikin musulmi amma musulmi ne. Da ya ga sun zo wucewa, saboda ya ga ɗan uwansa musulmi, babu waɗancan ab tare da shi mutanen garin, ballantana su ce ashe dama musulmi ne, sai musu sallama ya ce assalamu alaikum. Yana musu sallama sai suka ce a wannan yana so ya nemi wai saboda kar mu taɓa shi ne yasa, kafiri ne, na ai ba garin musulmi ba ne. Kawai sai suka kashe shi. Da suka kashe shi sai suka kwashi wannan dabbobin da yake kiwo, yana kiwon tumaki ne, sai suka kwashe tumakin, sai suka zo da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi suka ce gashi nan mun samo ganima, mun kashe wani. Shine Allah ya saukar da wannan ayan. Bari ku ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya ce da aka yi haka. Hadisin Imam Bukhari shi ma daga Abdullahi dan Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi ne ya tura su akan wani military mission, amma ba nan wurin aka tura su ba. Da suka je suka haɗu da wannan mutumin nan wanda yake shugaban tafiyar shine Al-Miqdad ibn al-Aswad. Falamma ataw al-qawma wajaduhum qad tafarraqu. Da suka yi suka samu mutanen garin sun gudu, sun ji labarin ana zuwa. Wa baqiya rajulun lahu malun kathirun lam yabrah. Sai suka samu wani mutum yana da dukiya mai yawa, da haka shi sai tsaya yana kare dukiyarsa. Kuma wannan mutumin suna zuwa, faqala ashhadu an la ilaha illallah. Garin ba na musulmi ba ne. Yana suna isowa sauran gari sun watse, sun kuma ga kayan ganima Kuma ga mutum yana tsaye a kai, yana zuwa sai ya kalmar shahada. Wa ahwa alaihi al-miqdadu fa qatalahu. Miqdad ya ce, haba, wani ƙarya kuma zaka mana, kama kara ai, too late. Kawai sai je kashe shi, shi shugaban su kenan. Fa qala lahu rajulun min ashabihi, sai ɗaya daga cikin mutanensa ya ce da shi, aqatalta rajulan shahida an la ilaha illallah? Yanzu Miqdadu, ka manta da koyarwar da manzon Allah sallama ke mana? Mutum ya ce la ilaha illallah, ka kashe shi? Yace, wallahi la adhkuranna dhalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai na faɗa, wallahi sai na faɗa. Sai ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma qadimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalu, ya rasulullah, inna rajulan shahida an la ilaha illallah faqatalahu al-Miqdad. Suka ce, ya Rasulallah, wani bawan Allah ya ce la ilaha illallah, amma Miqdadu ya kashe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, ud'u liyal Miqdad, ku je ku kira mun Miqdad. Miqdad ya zo, manzon Allah sallallahu ya ce masa, kun san manzon Allah na ba da fair hearing, ba kawai zai yanke hukunci ba, ya kira shi ya ce, ya Miqdad, a qatalta rajulan yaqulu la ilaha illallah? Ka kashe mutum bayan mutumin nan ya ce la ilaha illallah? Miqdad ya ce, lallai an yi haka ya Rasulallah. Manzon Allah sallallahu ya ce, fa kaifa laka bi la ilaha illallah gadan? Ya ce, yaya za ka yi da kalmar la ilaha illallah a gaban Allah, Miqdad? Mutum ya ce la ilaha illallah, ka kashe shi, yaya za ka yi da girman wannan kalmar a gaban Allah gobe kiyama? Sai Allah ya saukar da wannan ayar, ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Miqdad, kana rajulun mu'minun yukhfi imanahu ma'a qaumin kuffar. Mutum ne bawan Allah yana zaune tare da mutane kafirai, yana ɓoye imaninsa. Fa azhara imanahu, da ya ganku ƴan uwansa mu'minai sai ya bayyana imaninsa. Fa qataltahu, sai ka kashe shi. Babban magana ce wa manzon Allah ya ƙi yin shiru akan maganan nan. Wa kadhalika kunta tukhfi imanaka bi Makkah qablu. Kar ka manta da fa haka lokacin da muke Makka kake ɓoye imaninka saboda kar a kashe ka. Aka baka uzuri, ba a ce kafirci kai ba. Wannan mutumin shine shi ba za ka bashi uzuri ba? Yana zaune tare da mutane ya ɓoye imaninsa, ko yanzu ya ga ƴan uwansa musulmi ya yi kalmar shahada, ka ce shi ma arne ne, ka kashe shi. An gane ko? To wannan maganar manzon Allah sallallahu alaihi ya yi ta juya ta da na Miqdad da kuma abin da Usama ibn Zaid yayi. Usama ibn Zaid, manzon Allah sallallahu alaihi yana son sa sosai saboda dan maulansa ne, Zaid ibn Haritha. Kuma in mutane suna neman alfarma a wurin Annabi sallallahu alaihi akan biyo ta wurin Miqdad saboda shi dan gaba ne. Sai akan zo wurin Usama saboda shi dan gaban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma sai aka je yaƙi, sai Usama ana cikin yaƙi sai ga wani mutum yana ta kashe musulmi. Usama ya je daga takobi zai yaƙi, sai ya ce la ilaha illallah, sai Usama ya bar shi. Aka ci gaba da yaƙi, Usama yana duba mutumin nan sai ga ya ci gaba da kashe musulmi. Usama ya zo daga takobi zai sare, sai ya ce la ilaha illallah, Usama ya bar shi. Sai da aka yi haka sau uku, ai kaga ya gama bashi uzuri. Da ya sai ce haba, ƙaryarka, ba a yaudarar mu, sai ya cire masa kai. Shine ya zo labari ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, Usama, ka kashe mutumin nan bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce, ya Rasulullah, ya faɗa ne fa domin saboda ya tsira daga takobi na, saboda ga abin da yake a zahiri na gani. Manzon Allah ya ce, nace ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce, ya Rasulullah, ya faɗa ne domin ya tsira daga takobi na. Ya ce, nace mutum ya ce la ilaha illallah, ka kashe shi? Manzon Allah idonsa ya ja, ya yi zafi akan wannan maganan, har yake cewa Allahumma inni bari'un mimma sana'a Usama. Ya Allah, ba ruwana da wannan kes ɗin, ba ruwana da abin da Usama yi, ko an je ran kiyama kar ka kira ni akan wannan maganar. Wannan maganar mai sauƙi ne. Har Usama ya ce, wallahi sai da na ji ina ma da ban musulunta ba sai ranar bayan na wannan aika aika, daga baya na zo na musulunta.
Wannan fa sahabi ne fa, wanda dukkan su radiyallahu anhum wa radu an, manzon Allah yake nuna musu tsananin abin da suka yi saboda kisan kai na mutumin da ya ce la ilaha illallah. Hadisi makamancin wannan yana cikin Sahihu Muslim a cikin Kitabul Iman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in na bi mutum da gudu, mutum ya zo kai ana yaƙi, sai zo zai yaƙe ni, zai kashe ni, sai da na ɗaga takobi zan sare shi, sai mutumin ya ce ana muslim, ya ce ni musulmi ne, bai ma face la ilaha illallah ba, ya ce na mu a aslamtu, sai ya ce na musulunta. Manzo Allah sai ya ce to ka bar shi. Ya ce in ya sake yiwowa kaina, sai na ga ya kashe wani dan uwana ya yiwo kaina fa, da na zo zan kashe shi, sai ya ce aslamtu, na musulunta. Annabi ya ce kar ka kashe shi. Sai ya ce to ya Rasulullah, in na kashe shi fa? Sai ce in ka kashe shi to kun yi canji, ka zamo kamar shi kafin ya faɗi kalmar shi, kuma ya zamo kamar ka bayan ka kashe shi. Me kenan yake nufi? Kawai kun canza addini kenan. Saboda haka kisan musulmi, ko da a ce akwai excuse, akwai tsanani fa sosai. Wayannan duk abin da muka faɗan nan fa suna da ɗan excuse ko? Wani kuma excuse ɗinsa kawai siyasa ne, wani excuse ɗinsa ra'ayi ne na fahimtar addini, me yasa shi bai fahimci kaza dole ba ne ko kaza kaza, sai ce a kashe shi. Wani kuma excuse ɗinsa akan kuɗinsa ne, wani akan mulki ne, wani akan mata, abin banza, ga sunan nan, ga sunan nan biliyoyi, amma ya ja kashe wani akan wata kuma akan miji za ta kashe ‘yar uwarta. Haka ne mutane suke. Kuma wannan fitinar tun da Allah ya halicci duniya shine mafi girman crime a duniya, mafi tsufan crime kenan, the oldest crime kenan da ɗan adam ya aikata. Saboda farkon saɓon Allah da aka fara yi a bayan ƙasa shine kisan kai, in dai na aiki ne, kuma har yanzu nan ana yi. To don Allah ɗan uwana musulmi, ina maka nasiha, ka yi ƙoƙari ka je gaban Allah in kana son ka samu ɗan abin da ka aikata na addini, ka samu har ka samu Allah ya ji kanka, ka samu wani abu. Don Allah ka je gaban Allah ba nauyin jinin kowa a hannunka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kusa ya rasu, bai zo ya tara mutane, sai ce wa mutane, na kira ku ne domin saboda in akwai wanda na taɓa masa wani abu, ko akwai wani haƙƙinsa a kaina, ko na taɓa dukansa, ko na taɓa masa wani abu, don Allah ya zo ya rama. Wannan ba wai kisa ba ne ba, ko da wani ko da ɓuccin ne na taɓa yi ma wani, don Allah ya zo ya rama. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wa inni la arju an alqa Allah laysa li ala ahadin mazlamatun fi damin wala mal. Yace saboda ina so in koma wurin Allah ne, kada Allah ya kama ni akwai haƙƙin wani na jini ko ɗigo ɗaya ne nasa ko kuma na dukiyarsa. Abin da nake so kenan, ina so in je wajen Allah salin alan. Ka dubi duk yawan aikin manzon Allah sallallahu alaihi, amma baya so ya je gaban Allah akwai haƙƙin wani na jininsa. Wani mutum ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ka taɓa duka na. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to zo ka rama dukanka. Bilal ya kawo bayan sai ya ce a daka. Manzo Allah ya ce ai ba kai ya daka ba, ba kai ka dake shi ba, ni na dake shi, ba kai zo ya rama dukansa. Mutumin ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya ta zuwa, duk masoyan Annabi sallallahu suna ta kawo bayan su ya daka. Ya ce a shi wallahi ba zai dake su ba, akan me dan dake ku, kun dake ni ne? Manzon Allah sai ya ce zo karama. Mutane suna budawa ana ta kuka fa, manzon Allah yana ban kwana wa mutane, wani kuma ya zo shi kuma yana cewa shi sai ya dake shi. Shi ko manzon Allah saboda tuna lahira din da haƙƙin abun, wallahi ya ce zo ka dake ni. Ya zai tsaya kuwa a gaban mutane zai daki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ya Rasulullahi, lokacin da ka dake ni ai ban da riga, za ka kai ma sai ka cire rigarka. Wallahi saboda muhimmancin kisasi da muhimmancin kowa ya rama retaliation, kada a je gaban Allah, manzon Allah sai ya cire rigarsa a gaban mutane, saboda gwamma masa haka akan a ce a je gaban Allah akwai haƙƙin mutumin a kansa. Yana cire rigarsa, mutumin da ya rungume shi ya kama shi ya ce ya Rasulullah, na fahimci cewa kana mana ban kwana ne, nake so in zama mutum na ƙarshe da zai taɓa fatar jikinka mubasharatan. Manzon Allah sallallahu alaihi ya nuna shi ya ce ga ɗan aljanna da rai.
Saboda haka duk wannan Annabi sai salama ya yarda, ba wai ya san drama za a yi ba, ba drama aka riƙa yi ba, shi bai san me manufar wannan mutumin ba, amma saboda muhimmancin kada ya je gaban Allah da wannan yasa ya yarda da wannan duka. Kai wani mataki kake ɗaukawa akan kada ka yarda a ce wani ya mutu ta sanadiyarka? Jama'a, akwai kallo a ranar kiyama, wallahi akwai kallo. Wani ya kashe mutane bai san yawan mutanen da ya kashe ba, in ka tambaye shi wallahi bai san su ba. Mutumin cikin Banu Isra'il wanda ya kashe 99, shi ya san ma yawan wanda ya kashe, amma wani wallahi bai san yawan mutanen da ya kashe ba. Allah ka kyauta mana, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Ga hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan kisan kai. Hadisi na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, ya ce awwalu ma yuqda bainan nas yawm al-qiyamati fi dima. Farkon hukunci da za a fara yi in aka baje kolin fara hukunci a ranar kiyama shine akan jinannakin mutane, wane ya kashe wane, wane ya kashe wane. Kafin a zo maganan kuɗi, kafin a zo maganan waye, kafin a zo duk abin da yake haƙƙi tsakanin mutane da mutane, to abin da Allah zai fara dubawa, kayi gulman wane, kayi a'a, farko tukunna waye zubar da jinin wane, shi abin da za a fara yi a ranar kiyama. Hadisi na gaba wanda Imamu Tirmidhi da Imamu Nasa'i suka ruwaito, Albani ya inganta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatl rajulin muslim. A ce duniya gaba ɗayanta ta gushe, ta lalace, ta tarwatse gaba ɗaya, ya fi sauƙi a wurin Allah in duniyar tana empty sama da a ce mutum ɗaya musulmi ya mutu in dai kashe shi aka yi. Hadisi na gaba, Imamu Tirmidhi ya rawaito, kuma hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law ijtama'a Ahlus samawati wal ardi ala qatl rajulin muslimin la akabbahumullahu fin nar. Yace inda mutanen duniya, population din duniya yanzu mutum nawa ne? Roughly 8 billion ko sama da 8 billion. To waɗannan mutanen da yanzu suke cikin duniya duka, waɗanda suka mutu kuma sun kai nawa? Su ma ka ce 8 billion. Wanda za su zo gaba fa, su ma gabar su a 8 billion misali, 24 billion ko? To wanda suke cikin sama fa, mala'iku, da wanda suke cikin ƙasa fa, da wanda baka sani ba, dukkan su su taru, Ahlus samawati wal ard, duk waɗanda suke cikin sama da ƙasa su taru su kashe mutum ɗaya, in ji Allah, a in ji manzon Allah sallama ya ce la akabbahumullahu finnar, dukkan su sai Allah ya kona su a wuta. Sai sun shiga ƙarƙashin ayar wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Aikin su ba zai iya sa a ce wai haka kawai ya wuce ba, dukkan su sai Allah ya ƙona su. Hadisi na gaba, Imamu Ahmad Allah ya masa rahama ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yana da fahimtar cewa duk mutumin da ya taba kashe wani a duniya da gangan, to Allah ba zai yafe masa ba, kuma in ya shiga wuta ba zai taba fita ba. Wannan ita ce fahimtarsa. Kuma a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyi tafsiri, ya fassara wannan ayar da muke karantawa. Wani mutum ya zo wajen Abdullahi dan Abbas sai ya ce da shi, a ra'aita rajulan qatala rajulan amdan, menene hukuncin mutumin da ya kashe wani mutum da gangan? Abdullahi dan Abbas ya ce jaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Sai faɗa masa wannan ayar. Sai mutumin ya ce, Abdullahi dan Abbas ya ce laqad nazalat min akhiri ma nazal. Wannan ayar tana daga cikin ƙarshe ƙarshen ayoyin da suka sauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma nasakhaha shay'un hatta qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wata ayar da ta shafe ta har manzon Allah ya bar duniya. Wa ma nazala wahyun ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka san tun bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ba a sake samun wahayi ba, ballantana a ce wannan aya ta daina aiki. Haka wannan mutumin da kake faɗa ya kashe wani da gangan zai shiga wutan jahannama har abada, kuma zai dawama a cikinta, kuma Allah ya tsine masa, kuma ya fushi da shi, kuma yana da azaba mai girma a kansa. Sai ci gaba da cewa Sai wannan mutumin ya ce, a ra'aita in taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada? To me kake tsammani in wannan mutumin ya tuba bayan ya kisan, wa amana daga baya yayi imani, wa amila salihan yayi aiki na gari, thumma ihtada kuma ya shiryu? Abdullahi dan Abbas ya ce, wa anna lahu bitauba, ta ina tuba zaka ce kuma akan wannan mutumin? Wa qad sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bayan ayar da na ga maka ga hadisi nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, thakilatu ummuhu rajulun qatala rajulan muta'ammidan. Wannan mutumi mahaifiyarsa ta yi asararsa, duk wanda ya kashe mutum da gangan, ya ji yawmal qiyamati akhidan qatilahu bi yaminihi aw bi yasarihi, wanda a ranar kiyama mutumin da aka kashe zai zo yana shaƙe da wanda ya kashe shi da hannun damansa ko da hannun hagunsa, aw akhidan ra'sahu bi yaminihi aw bi shimalihi, ko kuma yana riƙe da kansa, kan da wannan ya sare masa ko da ya buge masa yana riƙe da shi, tashkhabu awdajuhu daman min qibal al-arsh, wato wuyansa inda wannan ya yanka ko wane ne yana fita yana zubar da jini a cikin mutane a filin kiyama, min qibal al-arsh, sai nufi al'arshin Ubangiji, yana shaƙe da mutumin da ya kashe shi, ya gan shi ya kamo shi. Yana zuwa sai ce, ya ƙulu ya rabbi, ya Ubangiji, sal abdaka hadha fi maqatalani, ya Allah tambayi wannan me yasa ya kashe ni. Ya kawo kes ɗin da kansa a gaban Allah. Baka buƙatar lauya ya je maka, baka buƙatar ka je ka biya kuɗin shigar da ƙara, baka buƙatar a ce in an yi za a yi appeal, baka buƙatar a ce a yi adjourning a ce sai ranar kaza. A'a, ya kamo mutumin ne da hannunsa, kuma baka buƙatar ɗan sanda ko prosecutor ya kamo shi, shi da hannunsa zai kama shi ya zo da shi gaban Allah, sai ce wa Allah, sal hadha fi maqatalani, me ne ma wannan ya kashe ni, ya Allah ka tambaye shi. Ga jini yana zuba, ga hujja a fili. To don Allah wani mutum nawa ne za su kamo shi? Wani mutum nawa ne za su shaƙo shi su zo da shi gaban Allah? Kuma ka ce haka kawai Allah zai yafe masa, haka kawai, haka kawai yafiyan take da arha. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce ina nan akan wannan ra'ayin, don haka Allah ba zai yafe masa ba. Me yasa yayi tun da gangan ne? In yana so ya tuba, me yasa bai tuba ba kafin ya aikata kada ya yi? Waɗancan mutanen da kuskure suka yi kajiyan da manzon Allah sallallahu alaihi ya musu, shi kuma ne yayi da gangan. Manzon Allah sallallahu ya ce ba ruwana da kes ɗin Usama ko an ji ranar kiyama, wanda ya da gangan kuma akwai ruwan manzon Allah, kuma ka ce annabi ya cece ka. Abin mamaki, irin waɗannan hadisan ne fa Malam Jafar ya karantar yau, washe gari aka kashe shi. Ya karanta wannan hadisin, yana ɗaya daga cikin hadisan da ya karanta a nan Bauchi. Duk wanda ya kashe wani zai kamo shi gaban Allah ya ce ya Allah ka tambayi wannan mai na masa ya kashe ni. Washe gari da asallan asuba aka kashe shi. Na rantse da girman Allah, Malam Jafar haka zai riƙe wanda ya kashe shi ya kawo shi gaban Allah ya tabbatar da wannan hadisi. Wannan magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kisan kai yana da wani abu ta yanda kamar shan ƙwaya ne, in ka riga ka yi sau ɗaya to zaka ga zama arha, kuma in baka yi ba baka jin daɗi. Wanda yake shaye-shaye, ran da ya fara sha na farko zai ji mura, zai ji zazzaɓi, zai ji ciwon kai, zai ji ɗaci, zai ji wane ne, amma daga baya in ya saba in bai ba baya jin daɗi. To haka ne kisan kai. Kada mutum ya yi na farko, ka yi ƙoƙari ka daure kar ka yi na farko. Kana yin na farko to shikenan zaka ji simple ne, sai ga jinin mutum ya zama arha, kuma in baka ga jini yana zuba ba baka jin daɗi. Galibin abubuwa haka ne. Haka saki, in baka taɓa yin saki ba kana tsoro, kana sake mata sau ɗaya za ga daga baya ya zama arha. Duk wanda ta yi zaka iya ce mata kaza, kamar yadda wani gafa ta malam yake cewa shi gidansa hanya ne, duk wanda ta shigo tana kan titi ne. Amma lokacin da ya zo yin na farko ai da wuya, amma kana yin na farkon nan daga baya gidanka ya zama hanya. Allah shi kyauta. Ba ina kwatanta kisan kai da kisan aure ba ne, amma ina nufin ne abubuwa irin waɗannan wanda suke da nauyi a wurin ɗan adam, duk nauyinsa kar ka yadda ka fara ne, kana farawa zai zama mai sauƙi a wurin mutum.
To waɗansu kuma ba ma haka ba ne, su kashe mutum ne kuma su sha jininsa, wanda suke tsafe-tsafe su kashe shi ko su kawo jariri a yanka sai a ɗauki jinin sai a sha. Akwai kuma waɗanda yanzu haka suke rayuwa ne da naman mutum suke ci. Yanzu haka a daidai lokacin da nake maganan nan, a cikin firij ɗin wani wallahi akwai cinya, akwai kafa, akwai wane ne na ɗan adam yana ciki, in an jima zai yanka ya ci a cikin wannan ƙasar tamu. Inda kuna karanta jaridu, akwai wata abin nan shekaru kaɗan da suka wuce, akwai wata kasuwa inda ake sai da parts ɗin jikin mutum a Weekly Trust. Sai wakilin jaridan sai je gani ya ɗauki hoton, akwai a jikin jaridar ga hanta ana sai da ita kaza, ga kan mutum ana sayarwa kaza, ga kafa ana sayarwa kaza. Shine sai je wani police station yana kusa da wurin, sai je ke tambaya wai yana so ya hira da su akan wannan, kuna gani ana sai da abin nan? Suka ce kai wawa ne, kai baka Lagos ne. Mutum ya ce masa bamu da lokacin yin hira da kai. Shi ɗan jaridan da kansa yake faɗa, saboda ya riga zama arha sai da mutane. Wannan mutumin da za a sai da shin kashe shi aka yi saboda jininsa arha ne, a ɗauki jinin a sha, a ɗauki naman a ci. Wannan ya mafi muni ma saboda duk kisa-kisan da ake a baya. Mutumin da ya kashe mutum, ɗan annabi Adam ya kashe ɗan uwansa, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya kisa sai an ɗora masa sauran laifin, saboda shi ya fara yin kisa. Ya ci naman mutumin ne? Binne shi yayi fa, ya sha jininsa? Duk bai yi ba. Amma yanzu za a kashe ne, a kwakule idon a yi kuɗi da shi, a ɗauki jinin a sha, a ɗauki naman a ci. Wannan duk a cikin ƙasar mu ake wannan abun. Allah shi kyauta. Shi yasa wato wani kallon sai an je kiyama wallahi ba za ka ga abun mamaki ba. Shi yasa yana daga cikin adalcin Allah sai Allah ya sa akwai tashin kiyama. Inda babu tashin kiyama wallahi da an gama da wasu. Amma da yake akwai ranar da za a yi na gaske, wallahu yaqdi bil haqq, ranar da Allah zai hukunci da gaske. Wannan maganar ta cewa wanda ya kisan kai ba za a yafe masa ba, an ruwaito ta daga Abdullahi dan Abbas min turuqin kathira. Inji Ibnu Kathir ya ce daga wurare da yawa ya tabbata cewa shi wannan shine ra'ayinsa. Wa mimman zahaba ila annahu la tawbata lahu min as-salaf, daga cikin magabata waɗanda suka ce duk wanda ya kashe wani da gangan ba za ka bi tuban, akwai Zaid ibn Thabit, sakataren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya rubuta alqur'anin da muke karantawa, wa Abu Huraira da Abu Huraira, wa Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi Ibn Umar, wa Abu Salama ibn Abdurrahman, ɗaya daga cikin alfuqaha saba'a, wa Ubaid ibn Umair, wal Hasan da Al Hasan al Basri, wa Qatada wa Dhahhak. Wannan dukkan su suna daga cikin waɗanda suka ce duk wanda ya kashe wani da gangan babu tuba, kawai ya jira dole kawai sai Allah masa azaba. Hadisi na gaba daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa a ranar kiyama duk wanda ya kashe wani zai zo ya kamo shi, kamar yadda wancan hadisin ya nuna, ya kamo wanda ya kashe shi ya zo ya ce qataltuhu litakuna al-izzatu lak. Wanda ya kashe shi ya zama akwai dalili na shari'a kenan, yana da dalili na shari'a, ya ce na kashe shi ne domin ɗaukaka ta zama gare ka. Sai Ubangiji ya ce lallai ko ɗaukaka tana gare ni, don haka bai da excuse. Wa yaji'u akhar, ɗayan kuma muta'alliqan bi qatilihi, ɗayan kuma zai zo yana riƙe da wanda ya kashe shi, sai ce rabbi sal hadha fi ma qatalani. In aka tambaye shi me yasa ka kashe shi, sai ce qataltuhu li takuna al-izzatu li fulan, na kashe shi ne saboda wane ya samu mulki, na kashe shi ne saboda wane ya samu kuɗi, na kashe shi ne saboda wane ya samu abu kaza, na kashe shi ne saboda wane ya samu abu kaza da yake so, wane ne ya sa ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Ubangiji ce fa innaha laysat lahu, to kuma ba bai samu wannan ɗaukaka ba tasa bace, ɗaukaka ta wace, bu bi ithmihi, don haka kana nan da laifin wannan mutumin da ka kashe shi, duk laifin sa yana tare a kanka. Fa yahwi fin nari 70 kharifa, sai a jefa shi a cikin wuta har tsayin shekara 70 yana fadawa bai isa ƙasa ba. Shekara 70 yana ta fadowa kafin ya isa ƙasa.
Ku tuna da wani dattijo misali da ka san shi ya kai shekara 70 yanzu a duniya. To tun ran da aka haife shi mutumin aka tura shi a wuta. An fahimta? Tun ranar da aka haife shi wannan dattijon ɗan shekara 70, to sai yau ne, in yau ne ya cika shekara 70, yau ne mutumin ya isa ƙasan wutan da zai shiga saboda ya kashe wani da gangan. Tun ranar yana faɗawa ba bai isa ƙasa ba. In ya shiga ciki kuma shekara nawa zai yi kenan? Da yana fadawa ne ya shekara 70 bai isa ba tukun. Imamu Nasa'i ya rawaito wannan hadisi kuma Albani ya inganta a cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha. Hadisi na gaba daga Muawiya, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kullu dhanbin asa Allahu an yaghfirahu, kowane laifi akwai tsammanin Allah zai iya yafe shi, illa rajulu ya mutu kafiran, sai dai mutumin da ya mutu kafiri Allah ba zai yafe masa ba, awir rajulu yaqtulu mu'minan muta'ammidan, ko mutumin da ya kashe mumini da gangan. Wannan hadisi Imam Nasa'i ya rawaito, Albani ya inganta shi a cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha. Kaɗan daga cikin hadisai, akwai sauran hadisai amma waɗannan sun isa. Matsala ta gaba ita ce, to yanzu in an samu mutum ya taɓa kashe wani da gangan ya zai? Ga dai duk abin da muka karanta, ya zai? To jumhurin malamai suka ce kada ya ce saboda wannan fatawar zai yi shiru ba zai yi wani abu, ya je ya tuban, ya bar al'amarin ma Allah. In mutumin ya je ya shaƙo shi, abinda jumhurin malamai suka ce sun yarda da duk maganganun nan da aka yi, ba sa ja. Amma Ibnu Kathir a cikin maganarsa ya ce za a yi jam'i ne tsakaninsu. Mutum ya aikata ayyuka masu yawa nagari, sannan ya yi ta tuba har ya mutu, sannan duk wani abu na laifi ya guje shi, sai ya zama ya daina sako kwata-kwata, sai zama rekod ɗinsa abun lada ne kaɗai yake shiga. Ya ce idan ya je gaban Allah aka kamo shi wannan mutumin, sai a samu aikin ladansa da yawa, ga kuma tuba da yawa, ga abubuwan nagarta masu yawa, ya kashe kuɗi akan harkar addini da kan harkar nagarta da taimakon mutane kamar baya so. Zai je sha wahala ya nemi kuɗi ya ta sadaka saboda Allah ya yafe masa, sannan zai yi ta sallah, sannan zai yi ta azumi, sannan zai yi ta kyautata wa iyayensa, sannan zai yi ta kyautata wa iyalansa, sannan duk mutane ya gansu dai salaman salama. To in ya je gaban Allah, in wannan ya kamo shi, sai a kawo wannan ayyukan ladan, sai a samu yanda Allah zai cika. In ya ji tausayin ka sai ya cika, sai ya ɗauka, sai ya bai, sai ya sallami mutumin. Kai kuma daga baya a sayan da za a yi da kai. Wannan ba abin dariya ba ne. Duk wanda yake so ya ga wannan ƙarin bayani ya karanta tafsirin Ibnu Kathir. Ya rage maganar jumhur, amma yake cewa jam'i tsakanin waɗannan abubuwan shine mutum ya zama yayi haka, saboda Allah madaukin sarki da ya zo magana akan yafe ma wanda ya kisa da sauransu sai ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Yace to saboda dalilin wannan aya da inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, da kuma qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu, kar ku yanke tsammani, ka dan tsaya kana tsammani, to sai kai waɗannan. Ya ba da labarin kuma wannan mutumin da ya kashe mutane 99, wanda daga baya aka wani malami ya ce masa yana da tuba, daga baya kuma aka samu Allah ya yafe masa. To in mutum ya tara irin wannan, to shi ma sai ya je wajen Allah. To amma matsalar ita ce ta yiwu kai ba mutum ɗaya ka kashe ba, kai ba mutum biyu ka kashe ba. To ni dai shawarar da nake baka shine sai ka yi abun mai yawa na gwargwadon yawan mutanen. In baka san yawan mutanen ba, sai ka yi aikin ladan da baka san yawansa ba. Ka kashe su kamar kai mahaukaci, kai ma sai kai ta bautar Allah kamar ka yi hauka. Ka yi ta aikin nagarta kamar mahaukaci, kamar baka taɓa tunanin zaka samu rahama. Wallahi jama'a ba sassauci akan maganan kisan kai ne, shi yasa ni ma ba zan sassauta ba. Ba batun sassauci a cikin wannan harka kwata-kwata. Kuma maganganu ne na malamai, sahabban manzan Allah ne sallallahu suke maganganun nan. Don haka sai mutum ya jira ya gani ya ne Allah madaukakin sarki zai yi da shi. Allah dai inna Allah gafurur rahim, amma gafurur rahim din Allah ba mai araha ne haka kawai ba akan mai kisan kai. Allah ka samu dace. Mas'ala ta gaba ita ce mas'alar idan mutum ya kashe wani da gangan, me za a yi? Shi ne za a yi kisasi, shi ma shi ne a kashe shi. To.
To in aka samu a hukumance aka kashe shi da shari'ar Allah, to wannan sai zama kafara, saboda rai daidai da rai yake. Shikenan, an fahimta? To bayani akan kisasi da sauransu da na kisan kai da yanda ake yin kisasi na in ka jima wani, shi yana cikin Suratul Ma'ida. Wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni. Da haka ba za mu yi gaggawa ba. Sannan mutum akwai yin kafara a kansa ko babu kafara? In dai za a kashe shi, to ba batun yayi wani kafaran azumi, tunda dama za a kashe shi, magana ta kare. Amma ba za a kashe shi ba, mutane suka ce biya diya. To nan malamai suka yi saɓani, wasu suka ce zai yi kafara, wasu suka ce ba zai yi kafara ba. Zance mafi rinjaye shine akwai hadisi, mutum zai yi kafara, saboda dai duk hanyar neman, ba wai in kai kafaran shi kenan an yafe maka ba, hanya ce da zai iya sa su taru ayyukan ladan da za a samu, abin da za a iya a ce mai yiwa ka samu sauƙi. An gane? To waɗannan su ne kaɗan daga cikin matsalolin da za mu faɗa. Aya ta gaba kuma ta yi magana akan bincike, dukkan abin da ya shafi, saboda koda da kuskure kada ka yi abin da zai sa a ce ka yi sanadiyar mutuwan wani. Aya ta gaba tana nuna cewa ka yi bincike akan mutum, kada ka zama sanadiyar kuskure ka je ka auka wa ka kashe wani, ka ɗauka ya aikata laifin kisa. Sannan ayar tana nuna mana cewa duk wanda ya maka sallama ka amsa, kada ka ce wa mutum bai shi ba mumini ba ne. Duk wanda ya maka sallama ka amsa. Wannan kuma mun yi bayani a kansa a cikin hukunce hukuncen sallama da amsa gaisuwar musulmi. Abin da ya zama daidai cikin wannan darasi, Allah ya ba mu ladansa. Allah Ubangiji ya kaɗe mana fitina ta yawan kashe-kashe da zubar da jini a ƙasar mu da dukkan ƙasashen musulmi. Waɗanda suke irin waɗannan ayyuka, Allah ka fahimtar da su, ka shiryar da su. Allah Ubangiji ka amintar da dukkan mumini a duk inda yake. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.